Isa Ashiru Kudan, Aishatu Dahiru Binani da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna suna cikin 'yan takarkarin gwamna guda uku a wannan shekara ta 2023 da suka matuƙar girgiza kuma suka sha mamaki a hannun jam'iyyun adawa. A daidai lokacin da suke da gabar ganin cewa suna iya lashe zaɓe kuma suna da ƙarfi sosai da kuma yawan masoya da kuma yawan magoya baya, da yadda wato alƙaluma ke nuni da cewa suna dab da zama wato gwamnoni a waɗannan state guda uku, ma'ana Kaduna, Adamawa da kuma wato jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Bidiyon namu ne nazari ne dangane da duba baya, ma'ana abin da Bature ke ce ma flashback, ma'ana za mu duba abubuwan mamaki da suka faru a wannan shekara ta 2023, musamman ma a daidai lokacin da aka gudanar da general election na wato 2023 a wato na Najeriya. Zaɓuɓɓukan da kuma suka bar baya da ƙura ƙwarai da gaske, musamman ma zaɓen da ya fi jan hankulan mutane, zaɓen jihar Adamawa, yadda aka kafta takara ko kuma aka gabza har ya zuwa karo na biyu, ma'ana wato tsakanin mace da kuma namiji, ma'ana ɗan kwali da hula ne aka dinga kaftawa tsakanin Aishatu Dahiru Binani da kuma gwamna Fintiri na jihar Adamawa, wanda a zagayen farko ma an rasa gane wanda ya ci zaɓen, inda Aishatu Dahiru Binani ke ci gaba da samun nasara. Sannan kuma za a iya cewa siyasar ta ko kuma zaɓen na jihar Adamawa ya ɗauki hankulan mutane ƙwarai da gaske fiye da wato yadda ake ganin zaɓen jihar Kaduna, musamman idan muka ajiye Isa Ashiru Kudan, wanda dama ana ganin cewa daga ƙarshe dai tun farkon ganin nasararsa ta farko zagayen farko, a zagaye na biyu tuni wato Sanata Uba Sani ya doke shi. Sai dai kuma wato idan muka dawo jihar Kano, jihar Adamawa, waɗannan jihohi guda biyu an yi matuƙar ban mamaki kuma wanda har yanzu haka ana ci gaba da tofa albarkacin baki a kai. Mu ɗauki wato Aishatu Dahiru Binani, wacce mace ce ta farko wacce ta tsaya takarar gwamna a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya dai yanki ne wanda wato addinin Musulunci za a iya cewa ya yi ƙarfi. Da dama ba a ma taɓa samun wato mace ba wadda ta taɓa fitowa takarar gwamna musulma irin Aishatu Dahiru Binani. A wannan lokaci kuma sai mutane suka sawa wannan siyasa ko kuma zaɓen na Adamawa ido, ganin cewa Dahiru Binani ka iya cin wancan kujera. Kuma aka zo zagayen farko har yanzu ba a kada ita ba. Sai da aka dawo zagaye na biyu inconclusive, za a iya cewa a wannan lokaci ma kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya ayyana Aisha Dahiru Binani a matsayin wacce ta yi nasara ta kuma lashe zaɓe. A daidai lokacin da ma ba a gama ƙirga ƙuri'u ba, wannan dalilin ya sa zargi ya shiga cewa wancan kwamishina wataƙila biyansa a kai. Daga wannan lokaci aka dakatar da wancan kuma hukunci na Aisha Dahiru Binani, inda hukumar zaɓe daga Abuja ta shiga lamarin tuni kuma aka sauya wannan sakamakon zaɓe a take. Daga bisani ita hukumar zaɓe kuma ta zawo ta ayyana wato gwamna Adamu Fintiri wato na jihar Adamawa ɗin a matsayin wanda ya lashe zaɓe lokacin da aka kammala ƙirga ƙuri'u. Wannan da ya nuni da cewa shi kwamishinan ya yi mistake ko kuma ana ganin cewa tamkar ya yi son ransa ne. Har ita kanta hukumar zaɓen ma ta dinga ƙalubalantar wancan wato kwamishinan zaɓe mai suna Hudu Ari, wanda aka yi ƙoƙarin wato gurfanar da shi a gaban kotu a yanzu haka. Sannan mu dawo jihar Kano, wanda za mu karkare da ita akan wannan zaɓe ta ma na wannan shekara 2023, a lokacin da jam'iyyar APC ke ganin tana da ƙarfin mulki, tana da iko a hannunta, gashi kuma sama ma ita take da shi, sai kuma gashi talakawa da wasu ɗaiɗaikun mutane sun nuna mata wato kuskurenta, ta hanyar da Allah ya canza al'amarin wato jam'iyyar NNPP da ta daɗe tana neman mulki a jihar Kano, Allah ya bata nasara. Har yanzu dai ana ci gaba da shari'a tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma jam'iyyar ta NNPP da kuma shi kansa Abba Kabir Yusuf ɗin.